Shugaba ake gaya mai sanarwa saboda tsari na musulunci. Idan shugaban nan ya yi adalci, ya faɗi gaskiya, wannan tsakanin shi da Allah, Allah zai tambaye shi ranar alkiyama, zai samu lada saboda ya yi abin da a daidai. Idan shugaban nan ya ƙi faɗin gaskiya, ya ɓoye saboda son rai, kai talaka ba abin da za ka yi sai dai ka bashi da Allah, ranar alkiyama Allah zai mishi hisabi. Idan muka ɗauki wannan sai mu huta mu kanmu. Idan ka ce a'a, duk wanda ya gani ya ɗauka, to kuma yanzu ka zama ɗan bidi'a, saboda ba a taɓa samun irin wannan ba lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a taɓa samun haka ba. Shugaba ake gaya ma. Ba ni zaton yanzu shugabannin na yanzu ma sun kai zaluncin Hajjaju bin Yusuf. Hajjaju bin Yusuf in ya tashi ma hukunci kai tsaye zai cewa a kashe ka. Ya yi ɓanna mai yawa kuma ya yi gyara, amma ana saurara mishi, ko dai don tsoron kada ya kashe mutum, ko kuma suna ba da dalilin cewa lallai za a bi shugaba. To irin wannan matsala dai ta ganin wata, to bata kai matsalar da zaka ce ka yi tawaye ba. In ka ce kowa ya tahi ga gani ne, to kai kanka ba ka iya ɗaukar wannan ƙa'idar taka, za ka aji ta. Domin in ka ce a ni da na gani ɗauka zan yi, to fa matar kama fa ba ta ɗauka sai ta gani. Sannan kai baka yi saka ce ta ɗauka ba, saboda mi ca kai kowa ya gani. To in kuma ka bi wannan ƙa'ida, su kuma makahiwa, kaga yanzu dole ka ɗan sassauto, sai ka ce a in ka yarda da mutum ya gaya maka ka amince, to ka ɗauka. Haka ne ko ba haka ba? To kaga yanzu in ka yarda da mutum ya ce ka ɗauka, ka ɗauka. Wannan kuma shari'a ta ce shugaba ya sanarwa. Yanzu wane ya hi zama daidai? Kai fahimta ka koko abin da shari'a ta yi? Duyar mutum yake ji ya sassauto da ra'ayin shi. Ba ka iya hana waɗannan mutanen su yi rashin gaskiya, ya rashin gaskiya ne. Duk wanda a azzalumi ba za ka iya hana shi zalunci ba, sai dai ka yi nasiha. In ya ji tsoron Allah ya gyara, walillahi alhamdu. In ya ki gyarawa kuma, wannan tsakanin shi da Ubangiji. Baka da wuta, baka da aljanna. Baka iya sa shi wuta, haka kuma baka iya bashi aljanna. Babban abin da yake nan shine mu ji tsoron Allah, mu aza abubuwa akan muhallinsu, sai mu zauna lafiya. Duk wannan abun tsakanin masu cewa wane da wane da wane bai wuce kwana guda. Ana samun abun ga tsere kwana biyu, ba a samun tsere kwana biyu. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, in aka ce kowa ya ja nashi ya ɗauka, yanzu misali a ce kowa ya ce shugaban ƙungiya ta zai bi. Idan shugaban ƙungiyar Izala ya yi sanarwa ce kowa ya ɗauki azumi, ɗan ɗariƙa na ɗauka? Saboda me? Saboda baƙi da su guda ba. In shugaban ɗariƙa ya ba da sanarwa, ɗan Izala na ɗauka? Ɗan Baroma na ɗauka? Ɗariƙan ma ɗan Tijjaniya na ɗauka? In ɗan Ƙadiriya ya yi, in ɗan Ƙadiriya ya yi, ɗan Tijjaniya na ɗauka? To bale a ce malami ko wani malami ya ba ɗaliban shi fatawa su ɗauka. To malami nawa za ka fatawa, idi nawa za a yi kenan? To kun ga musulunci yana da hikima. Sannan abu na biyu ko na uku, masu riƙewa su ce sun cije haka dindindin, ba gaskiya ta suka yi ba. In dai sanarwar shugaba akan lissafin kuskure ne, su ce a'a sai sun dawo ma kansu, ba da gaske na suka yi ba. Ni akwai waɗanda mun yi irin wannan magana da su lokacin ina ɗalibi Madina. Sun yi lissafin wata, a wannan lokacin lissafin su bai zo daidai da na Saudiya ba. Lissafin su ya zo 8, su suna 9. Lissafin Saudiya, gwamnatin Saudiya da ta ba da sanarwa 8. A wannan lokacin shi wanda ma in ma ya ji ya san mun yi wannan maganar da shi. Na ce to kaga kai lissafin kai 9, ita kuma gwamnati a wurinta 8. To kaga sai ka je ka yi arfarka, saboda 9 ga wata ake Arfa. Sannan idan ka je ka yi Arfa yanzu, gobe Saudiya tara mutane suka je suka yi Arfa, tawa daidai. Idan kuma baka je ka yi Arfa ba, to kuma ka ta kanka. Ashe kaga ke. Sannan kuma su shugabannin Saudiya ai ba mala'iku ba ne da ake cewa la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Mutane ne kuma suna zalunci, kuma suna kuskure, kuma suna daidai. Ko ba su yi? To.
Yanzu lissafin su za a ɗauka, kai ka ɗauka ka je ka yi Arfa koko naka lissafi? Kaga babu wani dalili za ka ba su. Na ce lokacin da naka lissafin ya zo 9, ya zo 10, suna su 9 yake, suna can Arfa. Kai kuma naka lissafi za ka taso daga Muzdalifa ka yi ina wurin jifa. In ka yi jifa ta yi, su sai gobe za su yi. Kai yanzu in ka yi jifa ta yi. To kaga kuma ai duk shugabanni ne, kuma duk suna zalunci, kuma suna kuskure, suna yin daidai. Babu shakka wani ya yi wani adalci, amma ya za mu yi mu samu haɗin kai mu zauna lafiya? To shine mu ɗora kowane abu akan sikelin da magabata suka aza shi. Idan muka aza shi akan haka nan, sai mu zauna lafiya. Amma irin wannan ba abin da yake sai ƙara ɗaiɗaita mu yake, sai ƙara rage muna ƙarfi yake, sai ƙara nisanta juna ake, sai jin haushin juna ake, wanda ibada ce da take haɗa kan mutane. Allah mu guda, kuma sunna muke ikirari, Ƙur'ani ne abin bin mu, hadisai ne muke toroko da takama da su, gabas ce alƙiblan mu. In muka zo idi adadin kabarori guda muke yi, yadda manzon Allah siffanta haka muke yi. To idan muka haka mu yi maka adalci. To yanzu idan ko har haka ne, to kenan duk mai irin wannan fahimta kai je Makka ya yi aikin hajji saɓanin yadda hukuma ta basuwa. Idan har ya je aikin hajji, ya ɗauki nashi lissafi yadda ya ga nashi wata, kuma ya ce aikin ya yi. Kaga akwai kuskure kenan. Allah ya datar da mu. Saboda haka ganin wata na kowane talaka, idan shugaba ya ba da ganin wata, duk abin da kake ji ya ba da sanarwa ka ɗauka, ka yi haƙuri ka bashi da Allah. In ya yi daidai ta rage gare shi, in bai daidai ba ta rage gare shi. Duk haushin da za ka ji ba abin da za ka yi mishi, sai dai ka yi addu'a Allah ya shirya da shi. Kamar yadda kai ma kana laifi, ni ma ina laifi. Kuma kakka yi mamakin akwai wasu miyagun malamai da suke ƙarƙashin su, su suke ba su irin wannan fatawa. Kuma tunda sun yarda da su, kai za ka zo ka canza su? Ba ka iya canza su, ba ka iya canza su. Saboda irin waɗannan waɗanda suke gindin shugabanni, abinda da suka faɗi waɗannan shugabannin shine daidai a wurinsu. Kai da kake daga nesa ba za su saurare ka ba. Saboda haka in sun faɗi daidai, Allah ya gani ya sani. Kuma menene Allah maɗaukin sarki yana cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wannan kenan. Sannan idan wata ya shigo, menene azumi? Shi watan yanzu muna cikin watan Sha'aban, wani irin shiri ne, wani irin tanadi ne ka yi domin shiga Ramadan? Da yawa daga cikinmu muna shiri birkice, muke mun shi mi daidai, birkice muke yin shi. Yanzu tun da daɗewa wasu sun ƙara ɗinkin sallah, ba haka nan ne ba? Wani ya yi taggo da wando da riga da aiki, ya sai hula, ya sai takalmi da agogo da madibi, ya aje waɗanga ban sa su sai sallah. Wa ya ce maka kana kai sallah? Ba haka nan ne ba? Wani da shi da mata te duk ya ƙare, ita har kuɗin lalle da na gishirin lalle duk an ƙare, an yi estimate an bata an ƙare. Sallah ɗaya aka jira. Sallah ce da muhimmanci ko ibadar da za ka yi Allah ya gafarta maka da muhimmanci? Menene sahabbai suka yi? Ya rayuwar sahabbai take? Abinda sahabbai suke fata, roƙo suka yi irin in wannan gangarar ta zo, Allah ka sa rayuwar mu ta kai Ramadana, Allah ka sa rayuwar, addu'a suke yi. Malamai suka ce babu inda sahabbai kai roƙon dogon lokaci a duniya irin in Ramadana ta yi kusa. To amma mu roƙon muka yi, wani fa yana can shi babu abin da ka tassan mai hankali irin a ce yanzu Ramadana saura kwana guda, sai ka ji ma rashin lahiya ya kama shi. Wani shekaran jiya muna sauraron tafsirin Malam Jafar, Allah mai rahama, yana bayani yadda farkon azumi ya kama, sai ce ka wala inda aya gama ba a shahita mutum ya bada fansa da ya huta. Kaga shi mai tashi hankali gare shi azumi. Sannan azumi Malaman addini da malaman zamani da masu cikakken hankali sun yi ittifaƙin cewa azumi magani ne. Azumi magani ne. Mahi yawan cututtukan da mutane suke da su, azumi na maganin su. Baka ma sani ba, azumi sai ya maka magani. Bale wannan babbar cuta ta mi? Ta shawa. Irin a ce an kai ƙarfe 6:30, don wata tayo ado ta saka jan baki da abun ga tana ta kai, me kake tunani? Wani ma ca zai ji wata karoron Allah, kai ka gane ta, ni ko gane ta bai ba. Shi waye kaji shi bai ko gane ta bai ce, saboda in ya zamana wani ma wani lunshi lunshi ya ka gani. Abinda ɗaya ya kaso, babu abinda ka bai shawa sai mi? Sai dai a buɗe baki ruwa. Ruwan ma ya tara abinda bai iya canyewa. Ga ruwan sanyi, ga shayi, ga nama, ga kosai. In mai masa ta biyo ya ce a kawo, in wani mai so ya ce kawo, duk a ta tara. Kuma da an sha ruwa shi kenan, bai da buƙata da su. To kaga kenan shiri ya kamata mu yi na shiga wata babban ibada wadda babban makasudinmu shine gafara Allah da yafewar zunuban da muka yi. Wannan shine babban abin da tunaninmu ya kamata ya fara zuwa. Sallah ko ka yi ɗinki ko baka yi ɗinki ba, sai ka yi. Kuma da an taso daga idi kuma shikenan, komi ya ƙare. In kala 100 kai ka je idi ka dawo, wanda ya sa wankakkin kaya duk guda kuke yanzu, an ƙare shikenan. Ko ba a ƙare ba? Amma kuma gafarar nan fa ita ɗin dai. Saboda haka yaushe ake shigowa wannan shirin? Shine lokacin da ake tunanin ganin wata yau ko gobe, 29 ko kuma in ya kai 30. Dama in yana 29 kila wakala ne, mai yiwa a gane shi, mai yiwa ba a gane shi. Amma in ya kai 30, ko shakka babu kawai gobe azumi za a ɗauka. To in za a ɗauka azumin nan, yanzu azumi mun yadda ibada ce ko? Mun yadda manzo Allah karantar da shi, mun yadda matsayin azumi. Kuma me babban abin da muke buƙata? Gafara Allah da yahewa, kuma ya samu cikin yantaci. Haka ne ko ba haka ba? To abincin da za ka yi sahur da shi, menene matsayin shi? Halat ne ko haram? Yanzu za ka bauta ma Allah, za ka yi ƙiyamun laili, za ka yi salloli, ka zamna da yunwa, ka nisanci shawa, ka nisanci duk wani abu. Amma abin da za ka gina wannan azumin, menene matsayin wannan abincin? Lipton ne za ka sha a matsayin sahur? Wannan Lipton ɗan ya zo gare ka? Shinkafa ce, ya ta zo gare ka? Kunu ne, ya ya zo gare ka? Ƙosai ne, ya ya zo gare ka? Shi ne za ka ci domin Allah ya dibe ka ya ce ya yafe maka. Sannan ya ce mi menene matsayin haramun? Ya ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana kisa wannan mutum ko wa mat'amahu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasahu haramun wa kaza wa kaza wa kaza, fa anna yustajabu la. Ya Allah zai karɓa mishi? Ya ci haramun, ya sha haramun, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Sannan hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk tsokar da ta tsiro da haramun, babu inda ya cancance ta sai wuta. To yanzu kai kuma yanzu azumi zaka ɗauka cikin Ramadan, wanda Allah maɗaukin sarki duk shaiɗannu aljannu an kama su an tsare, ƙofofin wuta an rufe, ƙofofin aljanna an buɗe, mala'iku sabka suke, ɗaukar aiki suke, afuwa suke neman mutane, gafara suke neman mutane. Kai kuma yanzu wannan abincin da ka ci kake son ka gurfana gaban Allah ka roƙe shi, halatta ne ko haram? Idan halat ne ka ci, walillahi alhamdu, na farko kenan. To kuma abincin da zaka buɗe baki da shi, menene matsayin shi? Halat ne ko haram? Ko shubha ce? Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat, faman ittaka shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa irlihi wa man waqa'a fi shubuhat waqa'a fil haram. Halat bayyana take, haram bayyana take, kuma tsakanin su akwai wasu al'amurra masu rikitarwa, su ne shubuha. Da yawa daga cikin mutane ba su san su ba. In ma'aikacin gwamnati kake, ofisa kake, Wani ne ya kawo maka wani abu daga gida ko daga ma'aikata te.